بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a wanda ya dace da 20 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1421 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shi ne yammacin 15 ga watan 12 shekara ta 2000 miladiya. Kafin mu fara, akwai waɗansu takardu a hannuna da wani ɗan uwa ya gabatar mun dan in karanta a nutsa yanzu in yi masa bayani. Takarda ta farko tana bayanin shakku kan adadin rakawo'i na sallah da kuma yadda za a gyara su. Takarda ta biyu tana magana akan sallah ta musamman da ake yi domin neman biyan buƙata, da kuma shakku waɗanda ba sa cutar da sallah, hakanan kuma sujadar rafkanuwa da sauransu. To gaba ɗaya da takardar ta farko da ta biyun an buga su a wata maɗaba'a da ake kira Almahadi Press a Kaduna. Almahadi Press a Kaduna ita ta shirya kuma ta buga. To gaba ɗaya bayanin an gina su ne akan mazhabin Shi'anci. An gane ko? Musamman ma ita sallar da ake magana, sallar buƙata ɗin, wata sallah ce da idan kana neman biyan buƙata za ka yi raka'a biyu, za ka karanta kaza, za ka karanta kaza. To a ciki akwai sujada akan kuncin dama da sujada akan kuncin hagu. Shi'anci ne wannan tsabagen. Saboda haka duk wanda ya ga irin wannan takardar, musamman ku yi izina da waɗanda suka buga din, Almahadi Press. Daga jin Mahadi dama aqida ce ta Shi'a, ko da ke akwai Mahadi a littattafan musulunci, amma ya sha bamban da ma'anarsa yadda yake a Shi'anci. Ina fatan yan uwa za su ɗauki izina game da wannan. Wannan kuma wata kalanda ce, ko da yake ta riga ta wuce, tun 94 ce. To amma dai abin da ke ɗaukar hankali a jiki lafazin "kullu am wa antum bi khair", wanda Larabawa sun saba bugawa a jikin kalanda ta Larabci, wato kamar ana barka da shekara. To amma daga baya wata aya ce wadda aka siyo ta a Bible, saboda haka su kuma Kirista ne suka buga don yaudarar mutane. Saboda haka ita ma irin wannan kalandan idan an gani sai a faɗa ku, saboda Kirista ne suka buga. Kaga anan ma sun yi quoting ɗin ayar, anan ga ta a Larabci, anan kuma sun yi quoting ɗinta a cikin harshen Turanci, wanda idan mutum bai sani ba, shi abin da zai ja hankalinsa rubutun Larabcin na "kullu am wa antum bi khair", amma an ko laysa hunaka khairun fi hadhihi alwarqa, babu alheri ko nufi ko ba ina fata an fahimta. Abu na uku kuma sai waɗansu waɗanda suke magana akan yan agaji waɗanda suke sa uniform. Waɗansu suka ce wai shi uniform ɗin nan yahudanci ne. To shine wani yake neman ƙarin bayani, shin sanya uniform ɗin nan dan ayyukan agaji ƙarƙashin ƙungiyoyi na addinin musulunci kamar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da kuma na Jama'atu Nasrul Islam, wanda dai su ne galibi ake gani nan masallaci, wai sanya wannan din yahudanci ne? Maganar cewa sanya wannan yahudanci ne jahilci ce. Maganar cewa wato wannan din kamar ya ci karo da addini, ko dai jahilci ko son zuciya. Abinda ake lura da tufafi na kayan agaji don su bambance su da sauran mutane, tunda aikin da suke na gadi ne, jama'a su ba su haɗin kai. Domin idan aka ce wani zai zo aikin gadi a cikin kayan gida ba tare da wani abu ya bambanta shi da sauran ba, to abin da zai faru shine sai ma ɓarawo ya zo ya ce shi ma gadin zai yi, kaga ba za a gane shi ba, kaga barna ta riga ta faru, sai a baiwa kura ajiyar nama ba tare da an farga ba. Wannan kenan. Sannan dai kawai abin da za mu faɗakar dangane da tufafi waɗanda 'yan agajin mu suke sawa, kawai abin da za su kiyaye, su kiyaye yin zanzaro. Sai su ɗauka kaftani doguwa wadda ba sai an yi buƙatar zanzaro ba, don saboda a cikin zanzaro ɗin za ga yana bayyanar da surar jikinsu da suran al'auransu, ko ga tsawa mutum sun bayyana ko kuma suran al'auransa ma ta bayyana. To wannan bai dace ba, sai dai su yi ba tare da zanzaro ba. Sannan kuma a kiyayin dogon wando wanda zai wuce kasa da idon sawu. Sannan kuma wajen hula za a iya sa hula, to amma akwai waɗanda ko mukami ne zai sa wata hula mai gashin kaza. Saboda haka duk dan an rufe hula mai gashin kaza, da Allah sai ya cire gashin kazar. Ina fata an fahimta. Ina ga idan an yi wannan, insha Allah babu komai, kayan ku ba wanda yake sun ci karo da addinin musulunci, su dai mutum yana jahilci. Domin al'asalu shine alhil, wanda ya da'awar haramci sai a ce kawo dalilin da ya haramta. Kai da kai da'awar halacci baka bukatun dalili, amma wanda ya da'awar haramci, to dama alharam shine ma ja ala ghairi al-asl, Ma ja'a ala khilaf al-asli, abin da ya saba asali, tun da ya saba ma asali na bukatun dalili, wa kullu ma khalafa al-asla yahtaju ila dalil. To duk wanda ya da'awar haramci sai a ce kawo dalilin da ya haramta, nassi na Qur'ani ko hadisi daga manzon Allah. In babu kuma to shi kenan sai kai shiru. Allah gane da mu. Mun tsaya ne jiya ƙarshen aya ta 25 cikin wannan sura mai albarka, suratul Fath. Fadin Allah ta'ala: humul ladina kafaru wa saddukum anil masjidil haram wal hadiya ma'kufan an yabluga mahilla ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطووهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء لو تزيدوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما. يوكم ذا متاشي فرقم آية 26.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما.
إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية, tunawa mutanenka lokacin da wato ainihin waɗanda suka kafurta suka sanya fi qulubihim a cikin zukatansu alhamiyata, fushi, hamiyatal jahiliya, irin fushi na jahiliya. Wato fushi kuma na jahiliya shine dukkan fushin da mutum ya yi shi ba tare da haƙƙi ba, ba tare da yana da gaskiyar yin fushin ba, ba tare da an ɓata ma shari'a ba, ba tare da an karya wata ka'ida ta Allah ko ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba. To wannan ya zama fushi na jahiliya, ya zama kyamatar abin da ba shari'a ce ta kyamace shi ba. Menene ake nufi da hamiyatul jahiliya din? Shine abin da ya faru lokacin sulhu da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya sa a rubuta Bismillahir rahmanir rahim. Suhail bin Amr ya ce a'a, mun san Allahu din, amma da Ar-Rahman da Ar-Rahim a goge, ba mu yadda da shi ba. An gane ko? To kaga wannan hamiyatul jahiliya ne. Sannan kuma lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a rubuta haza ma salaha alaihi Muhammadun Rasulullahi Quraish, suka ce a goge Rasulullahi sai dai a sa Muhammad ibn Abdullahi. Duk kaga wannan suna goyon bayan waɗansu ra'ayoyi da aƙidu nasu ne na jahiliya. An gane ko? To su ne hamiyatul jahiliya. Iz ja'ala allazina kafaru fi qulubihim alhamiyata, tuna lokacin da kafirai suka sanya hamiya a cikin zukatansu, shine kyamar da abin da suke kyama a jahiliyance ba a shari'ance ba, hamiyatul jahiliya. Fa anzalallahu sakinatahu, sai Ubangiji ta'ala ya saukar da natsuwarsa ala rasulihi, bisa ga manzonsa sallallahu alaihi wa sallam, ran manzon Allah bai ɓaci ba, wa alal mu'minina, haka kuma Allah ya saukar da nutsuwarsa a bisa ga mummunai ta yadda ba su ɗauki doka a hannunsu ba, sun jira sai annabi ya ba da doka. Wa alzamahum kalimata taqwa, ya luzunta musu kalmar taqwa, kalmar jin tsoron Allah, kalmar jin tsoron Allah, kalmar tsare dokokin Allah. Wa kanu ahaqqa biha wa ahliha, lalle sahabbai sun kasance su ne ahaqqa biha, su ne mafiya cancantar dangantuwa zuwa ga wannan kalma, wa ahliha, kuma sun kasance su ne ahalin wannan kalma. Kaga shaidar Allah kenan game da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kanu ahaqqa biha, cikin su akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Usman, wanda in shi'a ba su yarda da musuluncin su ba. Gashi Allah ce kanu ahaqqa biha, su ne mafiya cancantar dangantuwa zuwa ga wannan kalma, kalimatul ikhlas, wa ahliha, kuma su ne ahalinta. Wa kana Allah bi kulli shay'in alima, Allah maɗaukaki ya kasance masani game da kowane irin abu. Ma'ana akwai hikima cikin nutsuwar da Allah ya saukar lokacin da kafirai suka ce a goge Ar-Rahman da Ar-Rahim, manzan Allah ya natsu kuma ya haƙura aka goge. Suka ce a goge Rasulullah, manzan Allah ya kuma ya haƙura aka goge. Duk abin da suka kawo na sulhu ya haƙura. Sahabbai kuma ba su ɗauki doka a hannunsu ba, duk da ransu ya ɓaci, amma suna jira sai annabi ya ce a yi kafin su.
Lalle akwai hikimomi masu yawa a cikin haka, domin da aka yi wannan hakurin kafin shekara ta rufa sai gashi adadi da dama sun shiga cikin addinin musulunci, wanda kuma burin ko da an yi jihadin dama za a yi jihadi ne dan musulunci ya ci gaba. To yanzu kuma in zai yaɗu ba tare da an zubar da jini ba, me na sai an ɗauki takobi, me na sai an ɗauki mashi? An gane ko? Shi yasa farko addinin musulunci da'awa ake buƙata kafin jihadi. Ba a yaƙar mutane ba tare da an musu da'awa ba. In musulmi suka kasa wajen da'awa, to dama kace za su iya yin jihadi, tunda da'awa shine matakin da bai kai jihadi wahala ba. To wanda ya kasa yin da'awa sai zo iya yin jihadi? Babu yadda za a iya yi. Shi yasa da'awa din aka sa mata suna babban jihadi, fala tutil kafirina wajahiduhum bihi jihadan kabira, sai aka sa mata suna jihadi babba, wato shi da'awa zuwa ga addinin musulunci aka sa mata suna babban jihadi. An gane ko? Imam Ahmad bin Hanbal ya rawaito hadisi, an karɓo daga Usman dan Affan, Allah shi kare da a gare shi, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqulu, na ji manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi yana cewa inni la a'lamu kalimatan la yaquluha 'abdun haqqan min qalbihi illa hurrima 'ala an-nari. Yace lallai na san wata kalma, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu yanda za a yi bawa ya faɗe ta da gaske a cikin zuciyarsa, ba wai ya faɗa ba da munafunci, ba wai ya faɗa ba dan ya tallata imanin zahiri bayan a zuci bai imani ba, ba yanda za a yi bawa ya faɗe ta da gaskiya a zuciyarsa illa hurrima ala nari, face sai an haramta shi akan wuta ranar tashin kiyama. Fa qala lahu Umar Ibn al-Khattab, sai Umar dan Khattab ya ce da Annabi, ana uhaddithuka ma hiya, manzon Allah in ma ka ba mu irsan kici to ne zan faɗa ma wannan kalmar wata kalma ce. Dan manzon Allah ya ce na san wata kalma in dai bawa ya faɗe ta za ta tsire shi daga wuta, za a haramta shi ga wuta ranar tashin kiyama, wato kamar ya ba su jarabawa. Sai Umar dan Khattab ya ce ni zan faɗa maka wannan kalmar, hiya kalimatul ikhlas, ita ce kalmar ikhlas allati a'azza Allah Tabaraka wa ta'ala biha Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa ashabahu. Ita ce kalmar ikhlasi wadda da ita Allah ya ɗaukaki annabi da sahabbansa. Wa hiya kalimatu taqwa, ita ce kuma ake kira kalimatu taqwa allati alasa alaiha nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam ammahu Abu Talib inda al-maut, wadda manzon Allah ya nace wa baffansa a wurin mutuwa cewa ya faɗe ta kalma ɗaya wadda zai tsaya masa a gaban Allah gobe kiyama. Shahadatu an la ilaha illallah, ita ce shahadatu an la ilaha illallah. Abinda wannan hadisi ke nuna mana kalimatu taqwa ita ce ne kalimatu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dukkan wani tafsiri da aka yi ba wannan ba bai kai wannan inganci ba, domin wannan hadisi duk da Umar dan Khattab ne ya faɗa, amma annabi ya karrara shi akai, akwai takaririn nabi sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Wani hadisi ne ingantacce, Imam Ahmad ya rawaito shi cikin Musnad ɗinsa. Sai kuma Allah ya
قد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا.
Laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqqi. Haqiqa Allah ya gaskata wa manzansa mafarkin da yayi, wato ainihin da gaskiya. Allah ya gaskata wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam mafarkinsa. La tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allah. Allah ce lalle sai kun shiga masallaci mai alfarma in Allah ya so, aminina kuna amintattu, muhalliqina ru'usakum kuna masu aske kawunanku waɗansu kenan, wa muqassirina waɗansu kuma suna saisaye daga cikin ku, la takafuna ba za ku razana ba, ba za ku ji tsoro ba. Wannan shine abin da aka nuna manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin mafarki kafin Allah ya zo gaskata masa. Manzon Allah ya kwanta mafarki, sai ya mafarkin gashi ya shiga cikin garin Makka sai da sahabbansa sun yi umara, waɗansu sun yi aski, waɗansu sun yi saisaye.
To shikenan, bayan wannan mafarki ne sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gayyaci sahabbai mutum 1400 cewa a zo a tafi umara. Shine aka zo sai kafirai suka hana su shiga Makka. To shine da aka tashi za a koma, Umar dan Khattab ke cewa manzon Allah, ba ka faɗa mana ba kai mafarki cewa za mu shiga Makka? Kuma mafarkin annaba gaskiya ne? Yace eh, na ce maka na yi mafarki za mu shiga, amma na ce ma wannan shekarar? Ban ce maka wannan shekarar ba za mu shiga din, tabbas za mu shiga. To ka ƙarshe da kuma aka zo aka shiga din, kaga sai wannan bayanin wannan aya kuma ke zuwa: laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqq la tadkhulunna al-masjid al-harama. Ma'ana tunda mun ce suratul Fath ta sauka ne bayan an yi sulhu, manzon Allah na komawa gida. Kaga lokacin ba su riga ma sun shiga ba, amma Allah ce la tadkhulunna al-masjid al-harama. Ma'ana mafarkin nan da annabi wanda da mafarki ne, yanzu gashi aya ta sauka kuma da shi, lalle sai kun shiga masallaci mai alfarma, shine masallacin Makka, insha Allah, in Allah ya so. Wato aka ce ta hakikan la ta'alikan, ka iya faɗin insha Allah dan rataye zance, ma'ana in abin ya yiwu Allah ne ya so, in bai yi ba kai fake da cewa Allah ne bai so ba, ko ba haka ba? To amma a nan insha Allah din ba wai dan ana tsammanin ko zai yi ko ba zai yi ba ne ba, ta hakikan ne la ta'alikan. An gane ko? Wato neman tabarruki ne da sunan Allah dan aka ce insha Allah, ba wai dan abin akwai wata kilancin ya yi ko ya ki yiwa ba. Ina fatan kun fahimta. Aminina, kuna amintattu, muhalliqina ru'usakum wa muqassirina. Dama idan mutum ya je umara, ko dai ya aske kansa gaba ɗaya ko ya sai. Allah ce la takhafuna, ba za ku tsorata ba, ba za ku razana ba. Ba wai la takhafuna kar ku ji tsoro ba, domin da a ce la din nahiya ce da sai a ce la takhafu, domin fi'ili din mudari sai zanto majzumun bi hasbin nuni, ko ba haka ba? Amma tunda aka ce la takhafuna ya nuna la nafiya ce, ma'ana ba za ku razana ba, ana kore muku dangin tsoro a wannan rana da za a shiga Makka, ranar da za a shiga ana ja al-haq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Ya tabbata cikin hadisi, kafin mu karasa ayar, a cikin Sahih Bukhari daga Abdullahi dan Umar, Allah su kare da a gare shi, manzo Allah ce Allahumma marhamil muhalliqina, ya Allah ya dukan wanda suke aske kansu ta tas in sun je umara ko aikin haji. Qalu wal muqassirin, sahabbai suka ce da masu sai. Manzo Allah ce Allahumma marhamil muhalliqina, ya Allah ka jikan wanda suke aske kansu tas. Sahabbai suka ce wal muqassirin, manzo Allah da masu sai. Manzo Allah sake ce Allahumma marhamil muhalliqina. Suka ce manzo Allah al muqassirin, manzo Allah ce wal muqassirin din wal muqassirin. Sai da aka faɗa haso nawa? To uku kafin a kawo masu sai. Wannan sai nuna idan ka je aikin haji ko ka je umara, abin da yafi dacewa shine ka aske kanka gaba ɗaya, shi ya fi lada sama da kai sai. Tunda manzon Allah ya roƙa wa almuhalliqina masu aske kai ta tas, ya roƙa musu rahama so uku kafin ya kawo masu sai a ciki. To amma wannan hukunci fa ya shafi maza ne, su mata ba sa aske kansu gaba ɗaya. Mace idan ta je umara ko ta je aikin haji, dama taksir za ta yi, kuma daidai da sai ɗin nan ba za ta game dukkan kanta ba, a'a za ta ɗauki gashin kanta ne na tsakiya gwargwadon al'ammula, gaban nan ta sama, gwargwadon gabar sama ta ɗan yatsa, gwargwadon gashin da yake nan za ta yanke a haji ko umara, shi ne ta riga ta gama nasa. Amma kai namiji ko dai ka aske kanka gaba ɗaya, in kuma saisaye ne, akwai wanda suke zuwa su yi kuskuren saisaye, shine gama gashi uku yanke, ko kuma dan aske nan gefe ƙyale nan, ko dan aske nan. Shi wannan saisaye din ana yin sa ne a madadin aski. Dan Allah idan ka tashi yin aski, kana aske rabin kai ne duka kake askewa? To haka saisaye sai ya shafi kowane gashi na kanka, kowane ɓangare sai ka saisaye ko ina da ko ina. An gane ko? To wannan dai shine, idan haka waɗanda suke shirin zuwa umara, wannan shine hukunci: ku yi aski kwalkwabo shi yafi dacewa sama da ku yi saisaye. An gane ko? Kuma umara dama abu ne mai sauƙi. Duka umara gaba ɗayanta aiki ne guda uku kaɗai. Farko niyya, wanda a wurin niyya dama zaka sanya ihrami, ko ba haka ba? A wurin niyya a nan zaka sanya ihrami. Sanya ihrami shine zaka cire kayan gida ka sanya zane guda biyu, ɗaya wanda zaka ɗaura kan kafaɗarka, ɗaya wanda zaka ɗaura a ƙugunka. A ina zaka yi wannan? A miƙati. Kuma manzon Allah ya sanya miƙati ne guda biyar: akwai Juhfa, akwai Yalamlam, akwai Zati Irq, akwai Zulhulaifa, akwai kuma Qarnul Manazil. Shine wani malami ke cewa irqul Iraqi yalamlamun yamanun wa Zulhulaifata yahrumul madani wa shamu juhfatu in marartu biha Wa ahlu Najd qarnu fastabini. Kaga guda biyar sun fito kenan. Irqul Iraqi, wato kaga Zatu Irq kenan. Yalamlamun Yamanun, wato miqatin mutanen Yaman shine Yalamlam. Wa Zulhulayfatu yahrumu al-madani wa Shamu Juhfatu in mararta biha wa ahlu Najdin qarnu fastabini. Qarnu manazil kenan. Fastabini, nemi bayani wajen malam, zai kara maka bayani. A taƙaice dai miqatin mu shine Juhfa. Juhfa kuma yanzu tana cikin ruwa. To don haka sai ake ɗaukar miƙati daga wurin da ake kira Rabigh. Rabigh shine ke opposite, daura da Juhfa, shi kuma yana gaɓar teku, wato yana opposite ɗinta, baya cikin ruwa. To amma idan muka tashi a jirgi, babu yadda za a yi iya zuwa Rabigh kai tsaye, sai an wuce miƙati, sai an kai mu Jidda ajiye mu. To da haka sai ya zanto alhazanmu da masu umaranmu suna ɗaukan ihrami daga Jidda. Dukkan wanda ya ɗauki ihrami daga Jidda ya saba manzon Allah, dan ya wuce miƙati. Ko da aikin haji ko da umara, in dai ka ɗauki ihrami daga Jidda, ka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A malikiyance sai ka yanka dabba. Bari mu baka malikiya mu ƙyale ka yau. A malikiyance sai ka yanka dabba in dai ka je Jidda ka ɗauki ihrami. To saboda haka menene sauƙin mutanen mu? Sauƙin mutanen mu shine idan an sauƙi a Jidda, sai ka yi tafiyar ka Madina. In ka je ka gama harkokinka a Madina na ziyara, za ka taho Maka, sai ka ɗauko miƙati daga Zulhulaifa, miƙatin mutanen Madina, inda ake kira Abiyaru Ali a yau. Shikenan ka huta, ka fitar da saɓani. In ko ba haka ba, sai dai ka ɗauki ɗayan biyu. In an ɗauke ka a Jidda, ka nemi mota da za ta kai ka Rabigh, ka koma da baya da baya ka je Rabigh, ka yi wanka a can, ka cire tufafinka, ka sanya ihrami, sannan ka ɗauko niyya daga can. Ko kuma tun daga nan filin jirgin sama na Maiduguri ka yi wanka, ka sanya ihraminka, kana jira idan an je can an ba da sanarwa a jirgi cewa an zo miƙati, sai ka fara labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, ka sauka da ihraminka. In ba wannan kai ba yadda za a yi umaranka ta kai lafiya, ta zama cikakka yadda ake buƙatar ta. Kun fahimci wannan da kyau? An tattauna wannan wata rana a hukumar alhazai na Kano, sai waɗansu suka ce mana wai an yi ijma'i a Kano. Muka ce ko mutanen Makka suka yi ijma'i bai zama ijma'i ballantana mutanen Kano. Wa an yi ijma'i a Kano, an yi ijma'i a Najeriya, wai duk da miƙati ce. Suka ce wallahi ko a Madina da Makka su haɗu su yi ijma'i ba ijma'i ba ne a musulunci. Kun saba manzo Allah kuce kun yi ijma'i, kuma yanzu kun yi ijma'i ko kadai a Kano, Pakistan da Misra da ina ne ya za ku da su? Su duk ba musulmi ba ne ba. To aka buga aka tufka dai, da ƙarshe dai aka yadda cewa eh, gaskiya ne. Muka ce ku je ku tambayo yan Saudiya din ku ji da miƙati ce. Ba wanda ya yadda da miƙati ce duk duniya. Kwamitin fikihin duniya ba su yadda ba, kwamitin Rabita ba su yadda ba, hay'atu kibar ulama na mamlaka ba su yadda ba, ina ne ba su yadda ba, a malikiya ma ba a yadda ba, a ko ina ba wata mazhaba a duniya da aka yadda cewa Jidda miƙati. Mu ne kawai muke yin wannan a Najeriya. Muka ba da shawara cewa ya kamata gaba ɗaya hukumomin alhazanmu na arewa su haɗu tare da hukumar alhazai ta ƙasa baki ɗaya, a zauna gaba ɗaya da 'yan kudu da 'yan arewa, a zauna a tattauna, a tashi a yi magana da hukumomin ƙasar Saudiya cewa mutanenmu idan sun tafi da wuri ba su da matsala, domin dama da an ɗauke su daga Jidda za a kai su Madina ne, to daga Madina za su ɗauko ihrami, wannan ba su da matsala. Amma duk wanda za a kai su a ƙarshe bayan an riga an rufe hanyar zuwa Madina, wanda Makka za a auna su a tafi, to dole in ma dai a yi da hukumomin Saudiya a sauke su a Jidda, manyan bus nan in sun ɗauke su tafi da su Rabigh, je su wanka a can su ɗauko ihrami. In ma kuma daga nan gurin su hukumar alhazai su sanar da alhazai su yi wanka tun daga filin jirgin sama su sanya ihramin su. Idan an je can ya rage saura minti 10 a je miƙati, sai a ce to jama'a, ku ji da Hausa, ku ji da Kanuri, ku ji da Fulatanci, ku ji da Yarabanci, ku ji da Inyamuranci, ku ji da Turanci, saura minti 10 a je miƙati. Kowa ya duba agogonsa, da minti 10 ta yi sai kulla niyya, an je daidai miƙati kenan. Jirgin Saudiya suna son rawa, za su sanar da Larabci, za su sanar da Turanci. Amma nan gurin jiragen mu in suka auna ka sai da hali, sai a dire ka a Jidda, tawakkal ala Allah, ka je can ka shawo ta. Saboda haka wannan shine aikin da ke gaban mu. Wallahi wannan maganar mun yi ta tun shekaru kusan 6 ko 7 da suka wuce. Har rubuce-rubuce aka yi, aka ce za a kawo hukumar alhazai ta kasa, za a yi mai ba abin da aka yi yau.
Kuma wai malamai za a ɗauka da gaskiyar gamma a ce za a tafi da su umara su zanto suna cikin ma'aikatan welfare ko princess da za su yi wa malamai wa'azi, me suke ce musu? To duk wannan yana daga cikin kuskure da ya kamata kai ka kiyaye in za ka tafi umara ne. In ka san cewa za ka je ka zarce Madina baka da matsala, daga Madina sai ka ɗauko ihrami. In kuma ka san da ka je Makka za ka tafi, to da ka tabbatar ka shiga screening a nan gurin tun kafin ku shiga jirgi, sai ka cire kayanka ka sanya ihramin ka. Ka tambayi yan jirgi idan an je pilot ɗin nan, Juhfa ɗin nan ka minti nawa ne zuwa can gurin, zuwa Jidda? Kafin Jidda da minti 15 ko 20 ne Juhfa take. Su dai za su sanar. Ya kamata kuma kuna da haƙƙi, kun kashe kuɗin ku, don me hukumomin jirgin ba za su nemo muku wannan bayanin ba? Amma muna yin addini a nan ƙasar da wasa kawai, ana ƙyale kowa a masa je kaka mutu. To shikenan, ka je ka ɗauki niyya daga Rabit ko ka ɗauki niyya daga jirgi idan hukumar jirgi ta sanar da kai. Wannan abu na farko kenan. Dama ka kulla niyya ta umara, wannan niyya a zuci take. Kana kulla niyya a zuciyarka, bakinka na cewa labbaik Allahumma umratan, wato ya Allah na ansa maka da umara. Daga nan sai labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak. Zaka yi tai, zaka yi tai, ka daga murya, ka daga murya a cikin jirgi kana yi har a sauka a Jidda. Labbaik Allahumma labbaik. Na immigration na kawo passport ɗinka, kana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak. Ba aikin hajin da yafi falala in ji manzon Allah sama da wanda aka daga murya da talbiya, sama da wanda aka yanka dabba, ya fi kowanne falala. To umara din ma sai ka daga murya da talbiya, labbaik Allahumma labbaik. In ka gaji ka dan tsaya, in an jima ka huta. Za ka iya yin wannan talbiya ko da alwala ko babu alwala. Kana ta talbiya har sai ka je garin Makka sai ka yanke. Waɗansu suka ce ba za ka yanke talbiya ba sai ga ka kun yi ido huɗu kai da ɗakin Allah, ga Ka'aba ka hango, sai ka yanke talbiya. Idan ka shiga wannan wuri, farkon abin da ya kamata ka fara yi shine tahiyatul masjid. Dama za ka shiga da alwala, sai ka yi tahiyatul masjid, tunda manzon Allah ce idan ka shiga kowane masallaci ka yi tahiyatul masjid, hadisin Abu Qatada da ke cikin Bukhari. Kana gama tahiyatul masjid, wannan duk bata cikin umaranka. Abu na biyu na umara shine sai ka yi dawafi. Dawafin nan zaka fara shi ne daga wurin da ake kira Hajarul Aswad, bi muhazatil Hajarul Aswad, daga nan zaka fara. An gane ko? Wato kusurwa ta gabas maso kudu. In maka gwari-gwari, inda zaka gane gabas bayan ka je Makka, ko da yake ba ma guje ce to yau fa an ga ƙarshen gabas. Da ya je Makka kenan, wai ya musulunta da ya je Makka, ya ce to yau ga an ga ƙarshen gabas. Dan ya je ya ga wannan ya kallo su nan, wannan ya kallo su da zuwa sallah. To ne an je an ga alƙibla ne, amma ba ga ƙarshen gabas ba. Gabas ga ai za a wuce a je a yi ta yi. To idan ka je, in dai zaka gane gabas, to kusurwar ɗakin ta kudu maso gabas, angle ɗin ɗakin na kudu maso gabas, a nan ne Hajar al-Aswad. Za ga an yi wani dogon layi da ke nuna alamarsa. To daga nan za ka fara tsawafi. An gane ko? Idan ka samu dama ka je ka sumbaci Hajar al-Aswad da bakinka. In cunkoso yayi yawa, ka sa hannu ka taɓo shi da hannunka na dama, ka sumbaci hannunka. In cunkoso yayi yawa, ba a ce ka shiga da ƙarfi ba, sai kawai ka nuna shi, ka ce bismillahi Allahu akbar, sai ka sauke hannunka, sai kawai ka fara dawafi. Idan ka je ka dawo daidai wajen ɗaya kenan, ka dawo biyu kenan, har sai ka yi bakwai. Uku ɗin farko ana so ka fito da ka yi sassarafa, ko da ke waɗansu sun ce ana yi ne a aikin hajji kaɗai idan an je dawafin ziyara. An gane ko? Ukun farko da sassarafa za ka yi su, abin da ba gudu ba sauri ba. Hudu na ƙarshe kuma wato za ka yi su kana tafiya yadda ka saba. An gane ko? Yayin da duk ka dawo daidai wajen Hajarul Aswad, za ka yi ɗaya daga cikin abu guda uku da muka ambata: ko ka sumbace shi in ba cunkoso, ko ka taɓa shi da hannu ka sumbace hannunka in ba cunkoso, ko kuma ka yi ishara da hannu ka sauke hannunka ba tare da ka sumbace hannunka ba. Mace ce haka za ta yi, namiji ma haka zai yi. Haramun ne ka je ka yi cunkoso da ƙarfin tsiya sai ka je ka sumbace Hajarul Aswad. Wannan bid'a ne, ya saba sunna. Inda cunkoso ta aka yi tafiyar ka ƙyale su. A cikin ɗawafin nan babu wani abu da annabi ya ce maka dole shi zaka faɗa. In ka ga dama ka karanta Qur'ani, in ka ga dama ka yi ta tasbihi, in ka ga dama ka yi ta hailala, in ka ga dama subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, in ka ga dama ka yi shiru kar ka ce komai. In ka yi tsawafin yayi, shi tsawafin shine ibadar, ba wai me za ka karanta ba.
Duk takardu da za ku ga ana sayarwa a bakin harabi, an zo an baka wani littafi ka siya, da zagayen farko za ka karanta kaza kaza kaza, ga addu'a zagaye ta biyu, ga addu'a zagaye ta uku, ga addu'a zagaye ta bakwai, duk bidiyoyi ne. Ma anzalallahu biha min sultan. Za ka fata kanka lokaci baka san ma me ka karanta ba. Allah bai ce maka ba, manzo Allah bai ce maka ba. Abinda Allah ya ce kai wal yatawafu bil baitil atiq thumma liyaqdu tafasahum wal yufu nuzurahum wal yatawafu bil baitil atiq. Manzo Allah ce dawafi ɗin nan kuma sallah ne, sai dai an halatta yin zance a ciki. Me yake nufi da sallah ne? Dole sai da alwala za ka yi. In ba alwala ka yi dawafi bai ba. Idan ka gama zagayen nan guda bakwai, sai ka yi sallan nafila raka'a biyu. Sallan nafila raka'a biyu an fi so ka yi ta a wurin da ake kira maqam Ibrahim. Sai ka tambaya sai a nuna maka ina ne maqam Ibrahim. Ko baka jin larabci ko baka samu bahaushe ba, duk wanda ka taba ka ce maqam Ibrahim, ai zai fahimci me kake nufi, zai nuna maka, ko ba haka ba ne ba? Sai ka yi nafila raka'a biyu a wajen. Raka'a ta farko Fatiha da qul ya ayyuhal kafiruna, raka'a ta biyu Fatiha da qul huwallahu ahad. Sai ka salamci. Wannan sallama da zaka yi da wannan raka'o'i shine cikon dawafinka. Duk wanda ya dawafi bai wannan sallolin ba, kaman bai dawafi ba. In kai zagaye bakwai ka kare, kafin ka zo ka yi wato raka'o'i guda biyu, sai alwala ka ta warware. Yanzu sai ka je ka sake alwala kuma ka faro dawafi daga farko kenan. In kana cikin dawafi kafin ka karasa kayi uku sai aka tayar da sallah, sai ka tsaya nan inda kake ka bi sallah. In an karasa sallah sai ka ci gaba ka cike sauran, ba za ka faro daga farko ba. Amma in alwala ta warware sai ka faro daga farko. Za ka yi nan na raka'a a wurin maqami Ibrahim, saboda Allah ya ce wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Idan baka samu maqami Ibrahim wurin yayi cinkoso, ko ka tambaya baka samu ba, ko ka samu wurin yayi cinkoso, ba ce ka tsaya ka yi ta bin layi ba. Duk inda kai sallah a cikin masallacin ya halatta raka'a biyu. Ka gama nan shikenan, sai abu na ƙarshe, sai abu na uku da zaka je kai. Yanzu ka yi niyya, ka yi tawafi, to sai abu na uku shine ka je kai mai sa'ayi. Sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Lokacin da ka bar ɗakin Ka'aba kai gabas kana tafiya, shi dutsen Safa shine a damanka, dama da shi zaka faro. Shi manzon Allah ya nufa, ya nufi wajen yana karanta inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al baita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwa khairan fa inna Allah shakirun alim. Yace kuma abda'u bima ba da Allah bihi, haka manzo Allah ce zan fara da abin da Allah ya fara da shi. Dan da Allah ya zo da safin inna safa, ya fara ambatan safa kafin marwa, to sai ka sai ka faro da safa kafin marwa. Manzo Allah ce abda'u bima ba da Allah bihi. Idan ka je ka hau kan dutsen safa sai ka fuskanci ɗakin Ka'aba. An fi so ka hango shi, in gini ya kare ka, ka san dai nan Ka'aba take, babu laifi. Cinkoso ya kare ka, baka sami ido biyu da Ka'aba ba, babu laifi, ka dai fuskanci ɗakin Ka'aba. Daga nan sai kai alhamdulillah wahda a'azza junda wa hazama abda wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda, la ilaha illallah wahdahu la sharika la yuhyi wa yumiit lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Idan baka iya wannan duk jerin ba, alhamdulillah ka faɗa ya isa, la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Wannan wuri ne na addu'a. Sai ka fuskanci ɗakin Ka'aba, ka ɗaga hannunka, ka roki Allah bukatunka. Kar ka tsaya kana ƙoƙarin ɗauko wani littafi kana karanta baka san me kake cewa ba. Faɗi da yarenka, ya Ubangiji yi min gafara, ya Ubangiji kuɗin kwangila na da suka makale a Abuja ka fito min da su. Ba da haka suke zuwa ba. Ya Ubangiji harka ta ta kasuwanci da ta kukuye ta tuɗe mun, ya Ubangiji ka fi ni sanin ta tuɗe mun, warware mun ita. Ka je kana karanta wani abu baka san komai aka ce ba. Ka faɗa da Hausa, ka faɗa da Kanuri, ka faɗa da Fulatanci, yi da Turanci, Allah na jin yaren kowa. Shine mai yaren. Wa min ayatihi khalqu samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Yaran na kuma aya ce cikin ayoyin Allah. Sai ka faɗa da yarenka in baka jin larabci. Ka nace ka roƙi Ubangiji bukatunka. Kar ka yadda ka sauka daga wannan waje baka roƙi gafara ba. Yau me zaka roƙa wanda ya fi gafara tsada? Ka roƙi gafara, ka roƙi yafi zunubanka, sannan kuma sai ka roƙi bukatunka na duniya. Da ka gama sai ka gangara ka tafi dutsen Marwa. Wajen wannan tafiyar ba a sharɗanta ma me za ka karanta ba, duk abin da ka ga dama za ka karanta, kowane irin zikiri in dai tabbatacce ne daga annabi ko ayar Qur'ani kai ta karantawa, ko kai shiru baka ce komai ba, duk ba komai. Har sai ka je kan dutsen Marwa sai ka kalli ɗakin Ka'aba ka sake yin addu'a yadda kai a can.
Idan ka dawo kan dutsen Safa kuma ka sake yi, in ka koma ka sake yi, in ka dawo ka sake yi, in ka koma ka sake yi, nawa kenan? Lokacin da ka tashi daga dutsen Safa ka tafi Marwa, ka je can ɗaya kenan. Idan ka dawo Safa biyu kenan. In ka koma Marwa uku kenan. In ka dawo Safa huɗu kenan. In ka koma Marwa biyar kenan. In ka dawo Safa shida kenan. In ka koma Marwa bakwai kenan, ka ƙare. Kenan zaka fara daga dutsen Safa ka ƙare a ina? A Marwa. Mun taɓa ganin waɗansu alhazai mata wata rana 'yan Najeriya, wato sun gaji, muka ce me kuke ne? Suka ce tawafi, har ai sa'ayi sun kasa gamawa. Ashe su idan suka tafi suka je suka dawo ɗaya kenan, su sake zuwa su kaga 14 za su yi kenan. Ga wurin kuma da tazara sosai, yana da tazara daga nan bakin masallacin nan kila zai kusa daga nan zuwa wajen junction din na ƙofar gidan kun suna police, kaga da ɗan tazara ke zai kusa, ko da bai kai can ba dai zai kusa. Kaga da tazara zuwa da dawowa har sai ka wannan su bakwai. To akan hanyar ka ta zuwa da ta dawowa din duka za ka ga wani wuri da aka sanya alamu da fitilu daga sama. A nan an sanya irin green din fitila, wato kore, irin fluorescent ɗin nan, wato an sa kore daga sama, kamar ratar wurin kamar daga nan zuwa ƙofar masallacin nan, can gaba ma an sake sawa kore. To tsakanin wannan fitilun farko da fitilu na biyu, wannan ratar ta tsakiya, distance ɗin nan na tsakiya, ana son kai sassarafa a kowane zuwa, na ɗayan da na biyun har zuwa na bakwai din. In cunkoso ya yi yawa sai ka tafi yadda ka saba yi. Wannan sassarafa ta wajen ɗawafi da ta nan wajen sa'ayi mustahabbi ce, ba dole ba ce. Ita ma mustahabbin ga maza kaɗai ban da mata. Amma za ga mata hannun Laraba suna fita a guje suna yi, kuma duk ba ce ba, jahilci ne. Da zaran ka je kan safa ɗin nan na ƙarshe ka ƙare kenan, yanzu ka ƙare umara, yanzu sai ka zanto muhalliki na ru'usakum wa muqassirina, ko ka aske kanka gaba ɗaya ko kai sai duk wanda kai ka gama, ka gama da umara. Shikenan sai ka tafi wasan gida, ka cire kayan ka sa kayan gida, ka ƙare umara. Wannan ita ce umara. Gaba ɗaya aikin umara ana yin shi ne a nan cikin masallacin a ƙare. Niyya da za ka yi daga miƙati, dawafi na ɗakin Ka'aba, sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, shikenan. Niyya daga miƙati ko da alwala ko ba alwala za ka yi niyya. Dawafi dole sai da alwala. Sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ko da alwala ko ba alwala za ka yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Kai ko da mace mai haila ta je aikin haji ta yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ya halatta. Aisha ta tambaye Annabi lokacin take cikin al'ada, yaya zan yi gashi na ɗauko harama da aikin haji, kuma yaya zan yi yanzu ga jinin al'ada ya zo mun? Manzo Allah ya ce is'ali ma yas'alu al-hajj ghayra alla tatufi bil baiti hatta tathuri. Yace duk abin da mai aikin haji ke yi ki yi, amma ba za ki yi tsawafi ba haka ki yi tsarki. To da kai wannan ka riga ka gama umra. Da kai wannan ka riga ka kare umra. Muhalliki ru'usa kuma muqassiri, ko kai wannan shikenan. Zuwa da zaka yi Madina ba da alaka da umara. Zuwa Madina kuma ana zuwa ne dan masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ce ba a daure kaya a je wani wuri dan ziyara ta girmamawa a addinance sai wurare guda uku: masallacin ɗakin Ka'aba, masallaci na da ke Madina, da masallacin Qudus. Saboda haka lokacin da ka tafi Madina ka je ne dan masallacin Annabi. Abin da kake so ka rabauta da yin sallah ko da ta nafila ce cikin masallacin. Idan ka je masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan kuma zuwan ka masallacin sai baka dama ka ziyarci kabarinsa. An gane ko? To masallacin da zaran ka shiga, in ba lokacin sallah ne ka shiga ba, za ka yi sallar nafila ne raka'a biyu, tahiyatul masjid. In za ka yi wannan nafila raka'a biyu, ya kamata ka je wurin da ake kira Rawda. Manzon Allah ce tsakanin mimbarina da gidana rawdatun min riyadil janna, dausayi ne cikin dausayin aljanna. Rawda din kuma wani yankin wuri ne sananne tsakanin mimbarin da liman ke huɗu ba da gidan Annabi, wanda a nan ne kuma aka binne shi kenan, a nan kabarin sai ke ciki. To za ga kafet din wurin ma launin sa an bambanta shi da sauran wurare. Shi ma nan duk wanda ka samu ka tambaye shi kace rauda zai nuna maka. Ko mutum baya jin Hausa kace rauda zai nuna maka wurin rauda. To sai ka je wurin ka kutsa ka dan samu kai nafila raka'a biyu a wajen dan ka dace da falalan wannan wuri. To in kai wannan ka gama abin da ake wa masallacin Annabi na gaisuwa. To yanzu a nan gurin sai ka tashi tun daga kusa da kabarin manzon sallallahu alaihi sai ka zagaya sai ka je kusa da kabarin manzon Allah. Idan ka je ka fuskanci kabarin, za ka tsaya ne tsayuwa ta ladabi kamar gashi a gaban ka da rai.
Yadda za ka yi ladabi a gaban, ba wai ina nufin ka halarto shi gashi da rai ba, abin da nake nufi inda yana da rai a gaban su za ka tsaya da ladabi, to haka wurin kabarin ma ka tsaya da ladabi. Idan ka tsaya, abin da kawai za ka yi: assalamu alayka ya rasulullah, ashhadu bi annaka qad ballagta ar-risala wa addayta al-amana wa nasahta al-umma wa jahadta fillahi haqqa jihadihi hatta ataka al-yaqin. Anan idan ka tsaya ka riga ka gama, sai ka yi gaba dama da shi kabarin Abubakar Siddiq, assalamu alayka ya Abubakar. Kai gaba, assalamu alayka. Shi kenan ka riga ka gama ziyara, sai ka fice kai tafiyar ka. Wurin ba wurin yin addu'a ba ne ba. Za ga yan bid'a in sun je suna yin addu'a a wajen, jahilai ma suna yin addu'a a wajen, har ma dan suna cewa wai na za a kalla ayi addu'a din, a kalli kabarin ayi addu'a ko a kalli alqibla? To saboda haka ga ya kamata a kiyaye wannan ƙwarai da gaske. Wannan wuri ba wurin addu'a ba ne, ba a shiranta maka addu'a ba, ko ba a son ruguguwa, ba a son surutu wajen. Shi yasa ma za ga malamai suka rubuta innal ladzina yagudduna aswatahum inda rasulillah, bayan sun rubuta la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Saboda haka ba a son surutu a wajen. Da kayi wannan kayi ziyara, sai kai tafiyar ka, ka ziyarci wurin da yafi ko ina falla. Wuri na biyu da zaka ziyarta a cikin Madina kuma, sai ka tafi Masjidu Quba. Ka tambaya ina ne masallacin Quba, a kai ka. Manzon Allah ya ce dukkan wanda ya alwala daga gidansa ya je masallacin Quba ya sallar nafila raka'a biyu, za a ba shi ladan kamar yayi umara. Da haka sai ka garzaya ka yi alwala daga hotel ɗinka, daga masaukinka, ka shiga taxi ka je masallacin Quba. Kana je ka je ka nafila raka'a biyu, ka fito kai tafiyar ka. Daga nan gurin sai ina? Sai ka je shuhada wa Uhud, inda aka binne shahidan da suka yi yaƙin Uhud mutum 70 ɗin nan. Duk wanda ka tambaya ka ce shuhada, zai kai ka wajen. Da ka ce Uhud, za a kai ka wajen kuma. Shuhada, za a kai ka wajen. Ko ka ce Hamza, za a kai ka wajen, saboda Hamza shi ya fi shahara cikin shuhada Uhud. To shi ma idan an je, ziyartar da ake wa wajen ita ce ziyartar da ake wa kowace makabarta. Za ka tsaya da ladabi, wato ba da hayaniya ba, ka yi sallama ga mutanen wajen: assalamu alaikum dara qaumin mu'minin. An gane ku? Assalamu alaikum dara qaumin mu'minin, antum salafuna wa nahnu bil athar wa inna insha Allah bikum lahiqun. Ko ɗaya daga cikin addu'o'in da suka tabbata wanda sun zo kala kala wajen biyar ko shida. An gane ku? Da ka gama wannan, in baka iya wannan addu'a da larabci ba, sai ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, muna fatan Allah ya ji kanku, Allah ya yi muku gafara, mu ma insha Allah muna biye. Ka kalli kabarin, ka ɗauki izinin cewa yadda wannan kabarin yake, ni ma wata rana haka kabari na zai zama tarihi. Ka ɗauki izina don wannan ya sa ka gyara ayyukanka. Da ka gama wannan, ka gama duk inda ake zuwa ziyara a Madina. Duk inda ka tafi yanzu ba dai lada ba, sai dai ka je dan yawo, yawon buɗe ido. Ka tafi masjidin Qiblataini, yawon buɗe ido. Wani masjidul ijaba da ake kai jahilai suna ta yin addu'a, wai masjidul ijaba sunan wajen, wurin ana ansa addu'a, duk ƙarya ne kuma wallahi babu wani. Da wani masajidin saba'a, masallacin Abubakar, Umar, Usman, suna kan duwatsu duka. Wani malamin yake faɗa mana cewa ba su fi shekara 100 da yi ba wannan masallatan. Kwana kwanan nan lokacin daular Turkawa, daular Usmaniyya ta mutanen Taki aka yi. Ba wani masajidin saba'a a cikin musulunci, ba wani wanda ya san su. Amma idan kuka je sai ga yan Shi'a zaman da suke a wurin ya fi zaman da suke a masallacin manzon Allah. Su je wajen suna ta kuka. Kuma a ce wannan masallacin Aliyu ne, wancan masallacin Abubakar, wancan na Usmanu. A hankali ba zai baka ba cewa a zo kamar daidai nan masallacin a raba shi gida uku, a ce wannan na Usmanu ne, wato kowa na jan mutane daban kenan. Lokacin Abubakar shi kaɗai ne halifa, shine imami, shine khalifa. Lokacin Umar shi ma shi kaɗai ne halifa. To ya za Abubakar na halifa a ce ga Umar da masallacin su daban, Usman da masallacin su daban, Ali na, kaga hankali ma ba zai yarda da wannan. Kuma lokacin da su suke halifofi ma, shi wannan wurin nesa yake da garin Madina, dan yana bayan dutsen Sila, nesa yake da garin Madina. Yanzu ne Madina da ta girma ta girma har ta kawo gari ya zama wajen. To waɗannan wuraren kaɗai ake kai ziyara. Amma wallahi mutanen mu sai a wahalar da su, musamman irin yan taxi da can gurin da irin waye na can gurin, sai su ja mutum, alhaji ziyara, ka ce ziyara, shi kenan, sai a auna ka a baya. So yake yi ta yawo da kai dan dadewar da zai ita zai samu kuɗi da yawa. To kuma duk inda ya je, duk inda aka je aka ga dan gidan tururuwa, sai ce fatiha fatiha, ka daga addu'a. Gidan tururuwa nuna maka fa. Duk inda aka je wani tsohon kango na wani bakauye, sai a ajiye ka wajen. Wani bakauye mai noman da bine ne, bai tashi ba wani sahabi a wajen ba, sai nuna mai ce fatiha fatiha, sai ka fatiha, sai ka shafa duk inda aka je.
Kun gane waɗannan wuraren? Waɗannan wurare, masallacin Annabi da ke Madina da masallacin Quba da Shuhada'u, kabarin shahidai can gindin dutsen Uhudu, nan ne wuraren ziyara. Can makabarta ce, dama makabarta ana ziyartanta. Ya halatta kuma ka je ka ziyarci makabartar Garqad wadda take kusa da masallacin manzon Allah, Baqi'ul Gharqad, wato makabarta ta Baqi' al-Gharqad. Manzon Allah ya kasance yana zuwa ya kai ziyara wajen, yayi addu'a ga mutanen wajen. To daga nan ka gama ziyara, duk inda ka je sai dai ka je dan yawo. In ka je dan yawo ba da nufin ibada ba, wannan ka ga baka da wani laifin komai, ya halatta kai yawo. Amma in ka je da niyyar ibada, wani masjid ijaba, wani masjid waye, wani masallacin Abu Dharr Ghifari, wani masallacin waye, duk rudani ne, ba wani bambanci da nan masallaci indi da ke nan wurin. Allah ba su da wani bambanci. Na'am. Ba iyakan cewa mutum inda zai shiga ba, ƙofar Ka'aba duk wanda ka samu damar shiga ka shiga shikenan. Manzon Allah ya shiga ta babu Bani Shaiba ko wata ƙofa makamantar haka, amma yanzu ba za ka iya gane ta ba, sai dai an yi alamomi na kofofin sun sanya sunaye, amma ba za ka iya tabbatar cewa wannan ita ce ƙofar da manzon Allah ya shiga ba. Kuma dan ya shiga ta wannan ƙofar bai nuna in ka shiga ta sauran kofofi da zai halatta ba. Ta duk inda ka shiga Ka'aba ya halatta. Ya rage mata, shin mata suna ziyartar kabari ko ba sa ziyartar kabari? Saboda nan sun je ana ware lokuta guda biyu na ziyartar mata a Madina, bayan sallar asubahi da kuma bayan azhar kafin la'asar, irin wajen ƙarfe 2:30 zuwa 3 suna ware lokaci su rufe kabarin manzon Allah su kewaye, banda mata ba wanda ke shiga wajen. To kuma mata in kun je ziyarar da za ku yi kenan. To da kai namiji da kai mace da kuka je kuka yi ziyarar nan, ziyarar nan sau ɗaya ta biya. Banda nan duk lokacin da ka shiga masallacin Annabi kai sallah shine yafi muhimmanci sama da ziyartar. Har ma Imam Malik ibn Anas da Abdullahi dan Umar an ruwaito magana makamancin wannan da gare shi, suke cewa in ka shiga masallacin Annabi kai sallah nafila raka'a biyu, a ciki kana yin salati kana yin sallama ga Annabi, kenan ba sai ka tashi kuma ka je wajen kabarinsa ba. An fahimta ko? Wato inda za ka shiga a cikin tahiyya ba kana cewa ba Allahumma salli ala, ba kana cewa ba assalamu alayka ayyuhan nabi ko assalamu ala nabiyyi wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ashhadu an la har zuwa Allahumma salli ala. Dama idan ka je wurin ma me za ka yi? Sallama. To kuma idan ga ta yanzu ka yi ta cikin sallah, to kuma dukkan ibada wadda ake yin ta a cikin sallah kuma ake yin ta a wajen sallah, yin ta a cikin sallah ya fi lada sama da yin ta a wajen sallah. Ka karatun Qur'ani ibada ne a cikin sallah, ibada ne a wajen sallah. To karatun Qur'ani na cikin sallah ya fi lada sama da ne wajen sallah. Salati ga Annabi ana yin sa a wajen sallah, ana yin sa cikin sallah. To yin sa cikin sallah ya fi lada sama da yin sa wajen sallah. Sallama ga Annabi ana yi cikin sallah, ana yi wajen sallah. Yi cikin sallah ya fi lada sama da yin sa wajen sallah. Shine fiqhun Imam Malik ibn Anas, Imam Darul Hijra. Ina fatan kun fahimci wannan. To idan aka yi wannan shikenan an riga an gama umara, an gama ziyara. Shikenan sai ka je ka shiga kasuwa ka yi sayayya. Laysa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Ya halatta ku nemo falalan Ubangijinku, ka sayo abin da ake buƙata a nan ka zo dan ka ci riba, babu wani laifi. An gane ko? To ku yi haƙuri in mun tsawaita a nan wurin, nan ya zanto guzurin masu umara wanda ba su riga sun tafi ba ko? Allahumma amin. Manzon Allah ya ce Allahumma arhamil muhallikin har zuwa ƙarshe. Saboda haka ya roƙa wa masu aski wato rahama kafin ya roƙa wa waɗanda suke masu sai har su uku. Sannan kuma ku sani yin aski ka aske kanka ta tas a cikin aikin haji ko umara ne yake a matsayin ibada, amma a rayuwa ta yau da gobe ba wanda yake ka aski kanka. Hasali ma alama ce ta yan bid'a, su ne kawari. Manzon Allah ya ce za ka gansu da kai ta tas. An gane ko? Shine sai Usman bin Fodiyo ke faɗa cikin littafinsa, wai daga kowa yana itafa ya je ta tas ne gogar saula. Sai Usman ya faɗa cikin littafinsa Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, ya ce ash-sha'ru fi ar-ra's zina wa tarkuhu sunna wa halquhu bid'atun wa halatun mazmuma. Yace gashi aka ado ne, barin shi sunna ne, ya ce aske shi ko biɗa ce.
Haka sai Usman ya faɗa, ku duba cikin Ihya Sunna wa Ikhmadul Biɗa. Da haka in ka je aikin haji aski ibada ne, amma kana zaune zaman gida wannan in kana da wani uzuri, ka shiga police an ce kana training sai ka yi kwalkwabo misali, kana da amosali aka, kana da wani matsanancin ciwon kai aka, ka ji wani launi aka, sai kai aski dan wannan, to wannan larura ce. Amma in ba haka ba so ake ka sai ka gyara kanka kai ado, haka ake buƙata. Musulmi ana son ya zama ɗan gaye, kare ya zama kazami, kare zanto hanci da tasono, kare zanto ido da kwantsa, kare zanto da farce tako tako, kare zanto gashi a hargitse, a'a ya zanto, kare zanto baki daga jaja yayi ala, duk wannan ƙazanta ce. So ake ya zama tsaftatacce, haka ake buƙatar musulmi. An ce wa thiyabaka fatahhir, aka ce manzon Allah wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rujza fahjur. Ya samu at-taharatul ma'nawiyya wa at-taharatul hissiyya sallallahu alaihi wa sallam. Allati wato muhallikin ru'usakum muqassirin la takhafuna fa alima ma lam ta'lam. Da haka Allah ya san abin da baku sani ba. Fa ja'ala min duni zalika fathan qariba. Kafin ku je ku yi wannan askin ku yi umara muhallikin muqassirin, fa ja'ala min duni zalika, kafin hakan sai ya sanya fathan qariba, wani buɗi na kusa, shine sulhul hudaybiya. Kafin a zo a yi wannan daga baya, kafin ku zanto muhallikin ɗin, kafin ku zanto muqassirina, fa ja'ala min duni zalika fathan qariba. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda, ubangiji shine wanda ya aiko manzansa da shari'a wa dinil haqqi, da addinin gaskiya, li yuzhirahu ala ad-din kulli, dan ya dora shi akan dukkan sauran addinai, dan ya fifita shi akan dukkan sauran addinai. Shine li yuzhirahu, dan ya rinjayar da shi ala ad-din kulli, akan dukkan dangin addinai. Wa kafa billahi shahida, ubangiji ta'ala ya zama shaida. Kafa ɗin nan ba fi'ili madi ba ne ba, billahi lafzul jalala ɗin nan shine fa'il marfu'un bi dammatin muqaddaratin fi akhirih mana'a min zuhuriha ishtigal al-mahalli bi harakati harfi jarrin za'id. Shahidan din sai zanto shine tamyizi, ko ba haka ba? Wa kafa billahi shahida, lalle Allah ya isa zama shaida, kuma shaidar Allah ta fi kowace girma. Qul ayyu shay'in akbaru shahada qul Allahu shahidun bayni wa bainakum wa uhiya ilayya hadha alquran liunzirakum bihi wa man balag. Wa kafa billahi shahida, Allah ya isa shaida. Sai Allah ya
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Allah ya ce Muhammadun Rasulullah, lalle Muhammad manzon Allah ne, tsira da amincin Allah tabbata gare shi. Wallazina ma'ahu, waɗanda suke tare da shi suka yi imani da shi, ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum, za ga suna tsanantawa kafirai amma masu jin kai ne a tsakaninsu da juna. Kamar da Allah ya ce a izzati azillatin alal mu'minin a izzatin alal kafirina, wato daidai yake da wannan ashidda'u alal kuffar, masu tsananta ma kafirai ne amma kuma ruhama bainahum, masu jin kai a tsakaninsu da juna. To wani irin kafirai ake tsanantawa? Su kafirai iri biyu ne. Akwai kafirai waɗanda kuna yaƙi da su, ba wani yarjejeniyar zaman lafiya da su. To irin waɗannan lallai akwai bukatan tsanantawa ta tare da su, tunda su ma in sun ƙyale ku ba za su ji muku, in sun kama ku ba za su jiya muku daɗi ba. Dan Allah ce in yaskafukum yakunu lakum a'da'a wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu wa waddu law takfurun.
In dai sun damƙe ku sun kama ku, to za su zama manyan abokanan adawa a gare ku. Za su shimfiɗa hannunsu a kanku wajen kisa, wajen yi muku ta'addanci, za su shimfiɗa harshen su a kanku wajen zargin ku, wajen zagin ku, wajen muku kage da ba'a da cin mutunci. To irin waɗannan kafiran wanda kuke irin wannan da su, to su ne me amfanin kuma ku sauƙaƙa musu kenan. Amma kafirai irin na biyu waɗanda suna nan kafirai ne, ko Yahudawa ne, ko Kirista ne, ko ma wani irin nau'in kafirai ne, amma kuna zaman lafiya da su, kuna da alaka mai kyau da su, to irin wannan ba za a tsananta musu ba. Tausasa musu mu'amala ma ya fi jawo su cikin addinin musulunci sama da tsananta musu. Saboda idan ka tsananta din sai su ɗauka kamar koyarwar addinin ka babu sauƙi, tsanani ne a ciki. To kai kuma koyarwar addinin ka akwai sauƙi a ciki. Shi yasa ya so da dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tausasawa da dama daga cikin kafirai wajen mu'amala dan ya jawo su zuwa ga addinin musulunci. Ga misali guda biyu. Misali na farko, daga cikin waɗanda annabi ya tausasawa, tausasawar ta yi musu amfani, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ne ya yada zango a wani wuri a cikin tafiyar da yake da sahabbansa. Bayan an farka da safe sai aka tashi ana neman ruwa, aka nemi ruwa ba a samu ba. Waɗansu suka yi taimama, waɗansu suka yi kaza, waɗansu suka yi kaza, aka yi sallah. Manzo Allah ce a leƙo a kusa ko za a samu ruwa. Ya tura waɗansu sahabbai, suna tafiya sai ga wata dattijuwa tana kan raƙumi, ga salkan ruwa ta tare da ita. Suka ce bewar Allah, ina kika samu ruwa? Ta ce ruwa ai rabona da inda na ɗauko ruwan nan tun jiya haka. Ga su da salka cike da ruwa. Suka ce to za ki mana ta alfarma, ba za mu bar ki tafi sai mun kai ki wurin shugabanmu. To suna buƙatar ruwa, guzurin su ya kare na ruwa, ga salka cike da ruwa, amma kar su ƙwace. Manzon Allah ko bai da ai ƙwace ba. Sai aka zo da ita wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce a kwantar da raƙuma, aka kwantar da raƙuman, aka ɗebi ruwa daga cikin salka. Wanda yake son ruwa, wa ke jinkin ruwa? Ce gani, manzon Allah ba shi. Waye zai wanka? Ce gani, manzon Allah ba shi. Wa zai alwala? Har duk aka shayar da kowa, ruwan yana nan yadda yake bai kare ko kofi ɗaya bai ragu ba. Sai manzon Allah ya shimfiɗa mayafansa, sai ya ce to bismillah. Sai wannan ya kawo sa'i guda na dabino, sai wancan ya kawo tuku, sai wancan ya kawo busasshen nama, sai wancan ya kawo kilishi, aka tara cikin gwado. Sai manzon Allah ya daure mata, ya ɗora ta akan rakuminta, ya ɗauki wannan abu ya ɗora a gaba, yace kin ga ruwan ki ne yadda yake ba ɗauko komai ba, ga wannan komai bai. Ta garzaya ta tafi, ta kama hanyar gare su. Mutanen ta sun ga shiro wata dawo ba, har sun fito neman ta. Sai ga ta, baiwar Allah, ina kika tsaya muna ta neman ki? Tace na dawo daga wajen wanda yake kyautar da ba jin tsoron talauci. Sai ya ba manzon Allah bisa ga yaban kyautarsa, sannan sun tafi da wannan abu, sai ta cewa mutanen ta nuna musu. Daga nan gurin sai manzon Allah ya isara ga mutanen wannan garin, in sahabbai sun kai korar yaki sauran ƙauyuka, in sun zo garin da wannan tsohuwar ta sai su kewaye, ba za su shiga ba. Sai wannan tsohuwar ta tara mutanen ta ce fa ina jin fa saboda ni ne duk ake mana wannan karamci. To tunda ko an yi wannan karamcin ne zai hana mu shiga musuluncin gaba ɗaya? Ta taro mutanen da suka zo gaban manzon Allah suka musulunta. A sai kaga ba ko ita ake wa kafirai tsanani ba. Misali na biyu, yaro ne gidan manzon Allah, ba Yahude ne yaron, yana cikin masu yawa manzon Allah hidima. Kwana biyu manzon Allah bai gaishe ba, sai aka ta bai da lafiya, yana gida a kwance. Sai manzon Allah ya tafi je ta masa ziyara. Me za ka ce a ce yau ga wani cook a Gamman House mai dafa abinci baya da lafiya, ƙauyen su kilomita 50 daga nan da birnin Maiduguri, kawai sai a ga gwamnatin duniya ya je dubo shi, dan Allah wani irin tasiri ne? To kan kwatanta wannan, ka kwatanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan bai huda, yaya iyayensa za su ji? Khatamun nabiyyin wa imamul mursalin ya zo ya ziyarci ɗansa a gida. A yanzu a tajirin ne suke, in kana da wani yaro a gidanka ko kana da wanke wanke a gidanka, ta je ƙauye an musu mutuwa, an musu mai, sai dai ka aika ko ka bata kuɗin mota, amma kai ba za ka je ba, wanda zuwan yana da tasiri. Manzon Allah je da kansa gidan ya zo kai ziyara, ya zo ne duba yaron. Bayan ya duba yaron ya faɗa masa maganganu masu daɗi, sai yake cewa me zai hana ka musulunta? Ga shi yanzu kana cikin wannan ciwo, kila ka tashi kila ba ka tashi ba. Karɓi musulunci mana. Sai yaron ya kalli mahaifinsa, sai kalli manzon Allah. Manzon Allah ta ce musulunci ba komai. Sai kalli mahaifinsa, ya kalli manzon Allah. Sai mahaifinsa ya ce ati Abal Qasim, an sawa baban Qasim ba komai. Sai yaron ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Manzon Allah ya tashi ya karkaɗe rigar sana ta alhamdulillahi allazi najjahu minan nar.
Yabo ya tabbata ga ubangijin da ya samar da shi daga wuta. Wannan kwanciyar da ya bai tashi ba a nan ya mutu. Zai je shiga aljanna ko sallah ɗaya bai taɓa yi ba, kalmar shahada za ta kai aljanna. Dan saboda haka ashe tsanani ba ko yaushe ne ake tsanani ba, akwai sauƙi ƙwarai da gaske. Ashe yanzu in aka ce akwai ziyara asibitoci marasa lafiya, ashe annabi mu ne ya fara yi kafin wani ya fara. To dan me yanzu ba mu muka ƙyale waɗansu suna yi? Idan aka ce akwai ziyara gidajen kurkuku, mu ya kamata mu fara yi. Dan kurkuku ya zama wulakantacce? Zama kurkuku baya mai da mutum wulakanci. Nawa aka daure a kurkuku saboda ya saci rago ɗaya, saboda ya saci akuya, an ɗaure shi shekara 10. Adalci aka masa ko zalunci? Nawa ne saboda an yi sanya ya ɗauki malum malum ko jamfa babu aka je aka jefa shi kurkuku, alƙali ya manta da shi ila ajalin gairu musamman, zai zo na kurkuku zuwa lokacin da ba a san ƙarshen sa ba. Duk ba zalunta ta aka yi ba. To ai sai a je a same su. Inda zaman kurkuku gaskanci ne, Annabi Yusuf zai zo na ciki. Amma ce rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi wa illa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhinna wa kun min al-jahilin. Roƙon Allah ya arke su kurkuku. A je a kai musu ziyara, a kai musu abinci, a kai musu tufafin sallah, a kai musu magani, a kai musu menene. Duk wannan daga cikin abubuwan da ya kamata mu rinka yi, musamman goman ƙarshen na Ramadan mu rinka yi. Alhamdulillah, tafsirin da muke yi da mata wanda jiya muka rufe, sun shirya wani taimako a tsakanin su, yanzu za su kai ziyara asibiti ranar Litinin mai zuwa. Na ba su shawaran su kai ziyara musamman ɓangaren mata masu yoyon fitsari, saboda su ga irin wahalar da yan uwansu mata suke masu cutar yoyon fitsari. Za su kai kuma ziyara ɓangaren da duk mace take kwance, su ga wane marasa lafiyan da za su taimakawa, me za su yi musu, mai jakan riga ta bayar, mai kuɗi ya bayar, mai kayan abinci ya bayar. Su ma su ji jama'a ne, rahamar da ke sauka cikin Ramadana su ma ta same su tun daga nan. Ya za mu ƙyale mata su wuce mu domin wani matsayi? Mu ya kamata a ce duk muna yin wannan. Wannan ya so da dama mutum zai shiga cikin musulunci saboda rahamar ka kafin kai tsanani. Amma galibi samarin mu waɗansu sai suka ɗauka tsanani ba wai tsananin ba haka kafirai har ɗan uwansu mummuni ma tsanani za su yi masa. Wallahi akwai waɗansu sun ɗauka addinin azabi kawai ake. Ko sallah mutum ce assalamu alaikum wa rahmatullahi, cikin sallah assalamu alaikum saboda addinin kawai ƙarfi ake. Fuskan mutum ba annuri ba ya iya sakin fuska, wai yayi murmushi ma kaman ba addini ba ne ba. Karanta sirar sahabbai, karanta sirar sahabbai, hadisi ya tabbata wani daga cikin su ke rawaito cewa kanu ya tabada hona bil bitti a cikin masallaci. Wani lokaci za ga wannan ya jefa wannan da kankana, wannan ya jefa wannan da kankana, ko a wajen masallaci ko a gindin bishiya. Yace wa amma idza azama al-amru fa kanu humur rijal. Idan al'amari na gaske ne za a yi jihadi to su ne masajan. Amma tsakanin su da juna kaga wannan ya jefa wannan da kankana, wannan yawa wannan wargi, wannan ya jefa wannan gida na zo ka ci abinci, rahama. Amma mu samarin mu waɗansu zafi ko tsanani. Shi zafi akwai inda ya dace, kuma tsanani akwai sanyi akwai inda ya dace, kowanne suka lura ina ya dace. Da haka kar wani ya ce ashiddau alal kuffari qawlan wahidan fi kulli makanin ne. Eh, lalle ashiddau alal kuffari sahabbai, amma akwai wuraren da kuma suke zamantowa masu tausasa al'amurra. Yasa Allah ke cewa da manzon Allah, fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa suwaye su. Man Allah yake cewa da annabi fa'fu anhum dai kenan, wastaghfir lahum dai kenan, wa shawirhum fil amri. Suwaye su? Cikin duk duniya na akwai wanda ya fa annabi hankali, amma aka ce nemi shawarar su tare da cewa shi ne mafi hankalin masu hankali. Duk wannan darasi ne da ya kamata mu ɗauka. Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari, waɗanda suke tare da shi masu tsanani ne da kafirai, ruhama'u bainahum, masu jin kai tsakaninsu da juna, tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Tarahum, zaka gansu su sahabbai ɗin nan, ruk'an suna ruku'i, sujjadan suna sujuda, yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, suna neman falalar Allah, suna neman yardan Ubangiji ta'ala. Ba wanda suke nema da ayyukan su sai Ubangiji ta'ala. Ka yaba musu, ka kushe musu, duk bai dame su ba. Ka ce sun yi daidai, ka ce ba su yi daidai ba, duk bai dame su ba. Wallahi akwai lokacin da zaka zo ka ɗauko aiki kamar nagari, a zahirin sa aiki nagari, amma sun shi ɗaya ƙawata maka wani abu, kana son yabo, ko kana son ka ka tursasa, ko kana son ka ka matsanta, ko kana son ka ka burge. Da maganan tursasawa ta zo, burgewa ta zo, sai aikin ka gaba ɗaya ya rushe.
Saboda haka dole ne sai mun tsantsanta niyya tsakaninmu da Allah cikin dukkanin ayyukan. Kada mu yi dan mu burge, kada mu yi kuma dan mu ba wani haushi, dan akwai wanda zai wani abu ne ya baka haushi. Ba bambanci tsakanin wanda ya dan ya burge ka da wanda ya dan ya baka haushi. Ko kafir kasa na wa'azi ne zafi dan wani ji haushi, to baka da lada a wajen Ubangiji, dan niyyar ita ce ta yi dan ya ji haushi, amma ta dan ya fahimta sai da ka samu lada ko da bai fahimta ba, domin innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Wannan shi ya kamata ko da lokaci mu kalla. Ina jaddada mana wannan wallahi saboda matsalar mu a mu nan Najeriya ta Arewa, duk wanda yake fita da'awa ƙauye ya rinka shiga ya rinka samun dattijai ɗin shekara 50 wanda suke maguzanci ko suke kirista, ya ji bayanin da za su ba shi game da waɗansu daga cikin mu halayyar mu. Galibin me yasa kake ganin kiristan arewa sun fi tsananin kiyayya gare mu sama da kiristan kudu? Da kwatafawa da sayawa da waye da yan sauran jari da waye sun fi tsananin kiyayya gare mu sama da kace bayaraban kirista ko inyamurin kirista, ko ba haka ba? Saboda me? Saboda waɗancan ba su takuɗu da mu sosai ba irin yadda wannan suka takuɗu da mu. Su waɗannan muna tare tun fil azal, tun kafin bature ya zo ana tare da su. Waɗancan ko bature ne zo ya haɗa kanmu a matsayin Najeriya, kafin Najeriya ta zama Najeriya ba abin da ya haɗa mu da su. To saboda haka mun haɗu ne bayan muna cin gashin kanmu, su ma suna cin gashin kansu, amma waɗannan ko suna tare da kakanninmu da iyayenmu tun fil azal. To an samu da dama daga cikin waɗansu sarakuna, ban ce duka ba, wanda suka rinka zaluntar waɗannan, suka rinka zaluntar su. Kuna ina wani daga cikin su a Jos yake cewa Bahaushe ya bai ma iyayenmu dusa, iyayenmu za su zo gari a ba su dawa su tasa, a ba su masara su tasa su surfa, sai mu ba su ƙwayar mu ɗauki dusar mu tafi da ita mu je mu ci, mu kuma sai mun ba iyayensu tsakuwa. Wannan abin da suke faɗa, wannan gabar da kuke ganin suke yi, wato asalinta guda biyu ce. Abu na farko akwai zaluncin da waɗansu daga cikin mu suka musu, ba mu duka ne muka zalunce su ba, amma ba a kore wannan zaluncin. Wannan waɗansu cikin sarakuna ne, cikin masu kuɗi ne, cikin gama garin mutane ne, shigowa gari za su yi da rigar ganye da ganye a jikinsu tunda babu tufafi, inda suka zauna ma sai an je an zuba wajen ruwa, a rinka musu ana watsa musu ruwa ana kore su, a maimakon a jawo su a shigar da su cikin addinin musulunci. To kaga wannan wulakancin da waɗansu suka yi, kurakuran da waɗansu daga cikin mu suka yi, ina ƙara jaddadawa waɗansu daga cikin mu, ba mu duka ba, tabbacin wannan kuskuren. To sai jawo wannan gaba tana nan a zuciyarsu. Ana cikin haka sai bature ya zo. Da bature ya zo na da aƙida ta mulkin mallaka. Aƙidar mulkin mallaka da ya zo sun fita ta ya mulki ƙasar sama da shekara 100 yana mulkin mallakarsa. To duk inda bature zai tashi ya ba ku yanci, kafin ya tashi sai ya dasa wani timing bomb ɗinsa, wata alƙumbulatul mawquta, wani bam wanda an masa ka'idar lokacin tashi, ko remote control din na wajen su, lokacin da duk suke so ya tashi za su danna ya tashi. Da suka shigo suka ga haka, sai suka ribace waɗannan mutanen suka sa su kiristanci. A madadin su koyar da su ko abin da ke cikin kiristancin, sai kawai abin da ake nuna musu, Hausa Fulani sun danne ku, Kanuri sun danne ku, sun mayar da ku bayi. In suka duba sai su ga eh, wani lokacin akwai biri ya kama da mutum, waɗansu kan daga cikin iyayen mu an cuce su. To saboda haka tun suna yara a cikin abin da ake dasa musu kenan kiyayyar mu, ba wai asalin koyarwar mu yayi addinin kiristancin ba. Ka je kowane coci ka gani, magana ce ta tanada wa tanadan fada, rigima, hayaniya, ya za a kawo cikas, amma ba asalin yaya za a yi a zauna lafiya ba. Wannan sharrin shi kawai ake dasa musu. To kuma ya dace da kuma an samu rashin kirkin waɗansu daga cikin mu. To kuma sai aka sake zuwa yanzu kuma a zamanancen muna tafiya, sai su ga ba bambanci idan sun shiga soja ko 'yan sanda ko siyasa tsakanin mu 'yan siyasar musulmi da su 'yan siyasar su arna, tsakanin 'yan sandan musulmi da 'yan sandan su arna, da sojojin su musulmi da sojojin mu arna. Duk da mes din wurin shan giyar ɗaya ne, wurin zinar ɗaya ne, wurin fasikancin ɗaya ne. Sai suka to in sun shiga musuluncin me za su canja? Yau fa cikin gida ce kenan ko? Dan idan baka gane cuta ba za ka iya maganin ta ba. To su abin da ba su gane ba, wannan cuta da waɗansu suka yi musu, kar su ɗauka dukan mu ne muka cuce su. Ai ko kane na ya mare ka, ka gamu da ni ka mare ni, dan Allah kai zalunci ko kai adalci? Zalunci kai, sai ka nemi wanda ya mare ka kuma ka dallara masa. Ko.
Ko ɗana ya mare ka ko mahaifina ya mare ka, in dai ya kalli ni sai duka ce mahaifinka bai kyauta ba ya mare ni, amma kai ko baka taɓa mari na ba. To abin da suka kasa ganewa kenan. To amma kamar yadda na faɗa, turawan mulkin mallaka sun riga sun dasa sharri. In suna son su tayar da rigima don su cimma manufarsu ta siyasa ta mulkin mallaka, sai su haɗa mu faɗa, sai su samu wannan cimma manufar. Shi yasa babu wata ƙasa da ba ta da rikicin kan iyaka tsakanin ta da uwarta. Ba nan Bakasi tsakaninmu da mutanen Kamaru. Turawan mulkin mallaka aka yi wani rabe-rabe nan gurin ko Kamaru ko Najeriya. Haka tsakaninmu da Benin da Kwatano muna da rikicin kan iyaka da ita. Haka tsakanin Chadi da kuma Niger suna da rikicin kan iyaka. Haka tsakanin Ghana da kuma Togo suna da rikicin kan iyaka. Tsakanin Saudiya da Yemen suna da rikicin kan iyaka. Tsakanin ko ina sai da turawan mulkin mallaka suka dasa wannan, ko gaba ta kabilanci ko ta bambancin addini ko kuma ta abin nan. Dan idan sun so mu cimma manufarsu ta siyasa sai su iza mutane, sai ku yi faɗa din. In sun yi wani makami suna so su jarraba shi, sai su haɗa mu faɗa, shikenan sai su zo wanda suke kaza ne a sayar musu da makami kaza, wanda suke kirista ne a ba su kyauta, sai su gane ƙarfin makaminsu a tsakanin mu. To kaga da dama daga cikin kirista ba sa gane wannan. Su can turawa suna gwada ƙarfin makaminsu a tsakanin mu, dan inda bature addinin kiristancinsa na gaske ne, dan Allah ya kamata baturen Afirka ta Kudu ya gallazawa bakin fatan Afirka ta Kudu, tare da cewa baturen Afirka ta Kudu kirista ne, bakan fatan ma kirista ne? Ya kamata baturen Amurka ya rinka nunawa black na America bambancin launin fata, a rinka bin su ana harbewa da bindiga, tare da cewa black din kirista ne ko jajayen ma kirista ne? A shi suna da aƙidar su ta mulkin mallaka, amma suka riƙe wannan cross a hannu don su yaudari mutane da shi. Kuma suka zo suka kawo nan gurin suka dasa mana wannan gabar, muke rikici, muke hayaniya da juna. Masu yi dan Allah din in kaɗan ne wanda zaka ce wai koyarwar addinin Kirista ya ɗauka tsantsarta. Cikin kowane 100 ba Kiristan da zai ɗaga maka hannu guda uku. Yau ya san ma Bible ɗin? Abin da ya sani magana sai ta rikici, kowane sai su tara makamansu, ko a Jos ko a Kano ko a Maiduguri ko a ina ne, magana sai ta tashin hankali. Amma sun manta da duk wanda suke sa su tashin hankalin, in za a yi tashin hankalin lokacin da za a kona gidanka ba sa. Kuma wani abu da mutane ba sa gane abu shine, shi rikici idan aka ce ya tashi ba a san mafi ciwo ba sai ne lokacin da aka yi rikicin Biyafara. Muka ai ba mu da wayo sosai a lokacin, ni da ire-ire na waɗanda suke yara ba mu da wayo sosai, amma dai abin da masana wannan lokacin suke cewa duk duniya gaba ɗaya ta baiwa Ojukwu nasara. Duk forecasting din da zaka yi na forecasting din waye zai ci nasara da wani hasashe da zaka yi, Ojukwu zaka ba nasara. Amma daga ƙarshe kuma aka ci nasara a kansa. Ai ba san mutu to ba sai ta kare. Isra'il tana tare da Ojukwu, a wane ne, a America tana tare da shi, a Rasha tana tare da shi, a nan Afirka su Julius Nyerere a Tanzania suna tare da shi, kowa na tare da shi. Ga teku ga ina ne zai iya kawo makamai nan, zai iya me, zai iya me, gani yake cikin wata 2 ya gama da nan gurin gaba ɗaya. Amma me ya faru? To wannan ya kamata Kirista su gane, sai su nemi zaman lafiya, sai mu nemi zaman lafiya, sai a tattauna mu mu faɗi yaya addinin mu yake a Qur'anance a hadisance, su su faɗi yaya nasu yake, sai a biya mai saurari alƙalanci ya zaɓa ya gani. Ko ba haka ba ne ba? To wannan shine abin da ya kamata. Dan haka kiran da nake yi da ƴan uwana musulmi shine lalle mu bayar da koyarwar addinin cikin maganganun mu da ayyukan mu. Cikin maganganun mu da ayyukan mu. Mu zama masu gaskiya, mu zanto masu riƙon amana, mu zanto ba masu kabilanci ba. Kabilanci na cutar da mu. Manzon Allah ya ce da kabilanci wari yake da uha fa innaha muntina. Dukkan wanda ya musulunta dan uwanka ne. Amma kar ka ɗauka dan kana Bahaushe ko dan kana Kanuri ko zama Qurayshawa, sauran kuma yi sun zama waɗansu iri daban. Ba haka ba ne ba. Addinin musulunci na wanda yi shi ne, ba dan mun gada ba ne ba, ba mun gada cikin addini. Duk wanda ka gana mu muka gada jahili ne, bai san me yake ba. Addini wanda ya riƙe shi yayi kalmar shahada, yayi kalmar shahada yanzu kafin magariba yayi magariba ya faɗi ya mutu, zai shiga aljanna ko ba zai shiga ba? Saboda haka ba ni dan mun gada ba ne ba. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم alamominsu suna nan a cikin fuskokinsu min asar sujudi na gurbin sujada, wato za a gansu alamar tawadu tattare da su. Shi Yasa aka ce za a gansu wato fuska suna da bushasha, sakin fuska. Dan qiyamul layl na koya mutum sakin fuska tsakanin shi da yan uwansa mummune. Ba a ganin shi da duhun fuska, ba a ganin shi da yawan bacin rai. Shine bin asar sujudin. Waɗansu suna fassara shi da cewa shine baki da ake gani a nan gurin masuda, ba wannan ba ne ba. Dan waɗansu suna zuwa su je su samu bakin tukunya su dan goga, wai su ma su yi ma fi wujuhihim min asar sujudi. Wallahi baka cikin su. Zalika masaluhum fit tawrati, wannan ita ce siffar su a cikin at-taura, wa masaluhum fil injili, ita ce siffar su cikin Linjila. Ma'ana sahabban annabi cewa ashiddau alal kuffari ruhama bainahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah simahum fi wujuhihim. Wannan siffofin da aka ambata a nan haka suke cikin at-taura, haka suke cikin Linjila. Kaga falalan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda aka yi bishara da annabi cikin at-taura da Linjila, haka aka kawo siffofin sahabban su cikin at-taura da Linjila. Bi sifatihim la bi asma'ihim, siffofin su ba sunayen su ba. Kazar'in akhraja shat'ahu, ga misali da Allah zai buga, kazar'in kamar wata shuka ce, kamar da ke ne, akhraja shat'ahu da ya fitar da tsiransa, fa'azarahu sai tsiran ya karfafi uwar da shan. Abin nufi lokacin da ka je kai ramin shuka, zaka shuka dawa da masara da kuma wake, ɗaya ɗaya kake zubawa ko kuma da yawa? Da yawa ko? Shinkafa ba watsawa kake ba? Haka idan ka zo gero da yawa kake watsawa. Idan ka tashi, idan shukar ta fito, lokacin da take fitowa ba za ka ga ga guda ɗaya wadda tafi kowace tsawo a tsakiya, ga kuma yan ƙanana a gefe. Na tsakiyar shine zar, na gefen da gefen shine shafa hudar. Ku sa masa duk sunan da za ku sa masa, shine shafa, dan shi wannan shi ke karfafan na tsakiya din. Kun gane ko? Kazar in kamar da ke ne, akhraja shatahu, shi ma ya tsirar da shukarsa ko tsirransa da ke gefa da shi, da ke gefe sa, fa azarahu, sai wannan abin da ke gefe din sai ya karfafi da shan na tsakiya, fastaglaza, sai ya kauri shi da shan na tsakiya, fastawa, ya daidaita, ala suqihi, akan sandarsa, yu'jibu zurra'a, sai da yake burge manoma. Kun gane misalin? To wannan sandar ta tsakiya babbar ita ce annabi, wannan shuka ta gefe da gefe su ne sahabban. Ina fatan fahimta, ina fatan kun fahimta. Wannan shi ne misalin annabi da sahabbai din. Kazar'in akhraja shat'ahu, da sai na tsakiya wanda ya fitar da rassa. Waɗansu suna fasara shat'ahu da cewa rassa, dan reshe yana ƙarfafa bishiya. Waɗansu suna fassara shi da yan tsiro na ƙasa wanda ke ƙarfafa babban na tsakiya, wanda shine zai yi jijiya a ƙasa, ya zanto yayi gwafa, yayi kara, yayi sanda. An gane ko? Da ƙarfin waɗancan ne shi yasa manomi a karan farko baya cire su, amma bayan wannan ɗin ya girma yana bukatan kuma a ɗan rarrage su, ko ba haka ba? Dan su ne suke karfafan sa. Fastaglaza fastawa ala suqihi yu'jibu zurra'a. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kaddaro sahabbai su karfafe shi, yayi ƙarfin da ya isar da musulunci, shine yu'jibu zurra'a. Sai Allah ce li yagiza bihimul kuffar, dan a nuna maka ba shukar da ka sani ta shuka ake nufi ba, ba reshen da ka sani na reshe ake nufi ba. Li yagiza bihim, annabi da sahabbai kenan, dan Allah ya kusatar da al-kuffar, kafirai, bihim, da su, su suwa kenan? Su sahabbai. Da wannan Imam Malik, Imam Darul Hijra, ce duk wanda baya yake jin haushin sahabbai a zuciyarsa ya ce kafiri ne, tunda Allah ya ce li yagiza bihim al-kuffar, kafirai ne za su ji haushi. Kun gane fikihun? Imam al-Qurtubi ya ce wallahi mun yi mubaya'a, wannan fikihu ne mai ƙarfi, duk wanda baya son sahabban annabi lalle ana jin tsoron zai zama cikin kafirai. Allah ce li yagiza bihim al-kuffar. Wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Allah ya yi alkawali ga mummunai waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari, minhum cikin su maghfiratan, Allah ya musu alkawalin gafara, ya musu alkawali na gafara, wa ajran azima, da lada mai girman gaske. Jama'a, kamar da kuka riga kuka sani, yau 20 ga wata, gobe ake sa ran 21. Wannan daren za mu shiga daren 21 kenan. Dan haka a cikin wannan dare za mu fara tahajjud insha Allah. Za mu fara tahajjud, kuma lokacin farawa shine ƙarfe 1, kuma lokacin gamawa kowane lokaci na kafin na bayan 3 kafin 4. Ba za mu yi 4 ba muna nan gurin, amma za mu iya kaiwa 3 da bayan da waɗansu mintuna ko da rabi ko na makamancin haka. Don haka ƙarfe 1 daidai za mu rinka farawa. Allah ya kawo mu lafiya. Sannan muna kira ga masu motoci musamman na haya, sawa'un motoci ne na katako, sawa'un trailers ne, Sawa'un tarakta ne, dan Allah su taimaka da motocinsu don ɗaukan mutane zuwa sallah da kuma mayar da su unguwanninsu. Duk wanda ya taimaka da motarsa, insha Allah za mu sa su cikin addu'a cikin alƙanut mu. Allah shi mana gafara, Allah ji kanmu. Wassalamu alaikum warahmatullahi.